Shin ka san hatsarin SIM swap? Shin ka san da cewa za ka iya faɗa cikin hatsari ta hanyar amfani ta hanyar yi a swapping ɗin SIM ɗinka daga wani line naka a mai da shi zuwa wani line? To idan ka fuskanci wannan hatsarin, ya za ka yi? Ka sani SIM swap ba abu ba ne ba wanda ake gano shi da wuri, wanda haka suna yin amfani da wannan hanyar wajen samun bayanai ko kuma wajen yin access da SIM ɗinka, wanda ya zama cewa za su iya ɗaukar SIM ɗinka idan suka samu bayananka, za su yi amfani da bayananka wajen yin swapping na SIM, abin da ya kama daga date of birth da lambobin wayarka da dai sauransu. Za su yi amfani da su da kuma cikakken sunanka. Za su yi amfani da shi wajen tuntuɓar kamfanin line da kake amfani da shi domin su samu damar da za su yi swapping ɗin line nan su mai da shi zuwa wani line. Ko da a ce kana amfani da wani line, to za a iya swapping ɗinsa zuwa wani line. Amma ta yaya za ka gane an yi swapping ɗin line naka? To kai tsaye za ka ga line ka kana amfani da shi tiriyan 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 kana amfani da shi. To kai tsaye lokaci ɗaya sai ka gani network da komai da komai ya datse. Ko da a ce data aka turo maka, kai tsaye za ka gani ba za ta shigo wani line ba. Wancan line da aka yi swapping ɗin shi kai tsaye kan shi za ta yiwo. Idan har ka yi da layin ka, za ka iya zuwa ka je ka yi swapping ɗin layin ka yanzu a Najeriya. Idan har ka zaki cewa ka yi haɗa layin ka da number ɗan ƙasar ka, za ka iya zuwa ka yi swapping ɗin layin ka kai tsaye. To amma dai su ta yaya marasa gaskiya, kuma ce yan yahoo, suke amfani da wannan hanyar domin yin swapping ɗin layi? Ka sani yin swapping ɗin layi kasuwa ce mai girma wanda ya zamo cewa ana haɗa baki da ma'aikatan kamfanoni da dai sauransu wanda ake domin yin irin wannan swapping ɗin layi. Amma dai yanzu ba kasafai hakan zai iya faruwa ba a Najeriya, domin an kawo tsauraran dokoki wanda ya zamo cewa in ba ma hotonka ba ne ba akai, to ba zai yi ba. Amma dai ana iya yin swapping ɗin layi ta hanyar contacting na layi, ta hanyar contacting na kamfanin layi haka, a kira su a yi musu bayani haka, su tambayi dukkan wani abu da su tambaya, kuma sannan su tambayi sunan ka da date of birth da dai sauransu, lambobin da kake kira da menene, dukkan wa'innan haka zai iya tattara su domin ya swapping ɗin layin ka. Idan har mutum ya saka ya swapping ɗin layin ka, to ba ya yi swapping iya na layin ka ba, zai riƙa accepting ɗin dukkan wani kira da aka yi. Kuma sannan dukkanin wani banki da yake da shi zai riƙa ganin shi, zai riƙa ganin alert, shi zai riƙa ganin komai. Amma idan mutum ya swapping ɗin layi, idan har mutum ya swapping ɗin layin ku, wata dama zai samu? Zai samu dukkan wata dama da yake da ita akan layinka, kamar irin menene? Kamar irin forget na pin haka, wanda ya zama cewa zai iya ansa verification haka akai, ko kuma da hacking na irin bankin ku haka, zai iya transaction da komai da komai. Ya mallaki layin ku, to ya mallaki komai, har Gmail ɗin kuma zai iya mallaka ta hanyar mallakar iya wannan SIM ɗin. Ya yi swapping ɗinsa zuwa wani, to har Gmail ɗin ku zai iya mallaka akan iya wannan. Domin menene? Domin idan ka je wajen shigar da Gmail ɗin, zaka iya shigar da phone number ɗin. Idan ka shigar da phone number ɗin, zaka iya forgetting na password. Kai tsaye za su iya baka dama kan shi OTP ta wannan number, kuma ka riga ka mallaki number, zaka iya ansa OTP ka canza password ɗin da ke jikin Gmail ɗin mutum ko guda nawa ne, inda har ya linkin ɗinsa da wannan number waya, kai tsaye mutum zai iya wannan abun. Ya kamata a ce ka tsaya ka kula, wannan abun yana da matuƙar hatsari. Ya kamata a ce ka tsaya ka san sa sosai. Wannan ba abu ba ne ba wanda ake gano shi cikin sauri ba, domin abu ne ba kasafai ake fargawa da shi ba. Duk lokacin da aka farga da shi, to lokaci ya riga ya ƙure, domin an riga an gama yin abun da za a yi. Shi yasa a wannan lokacin nake sanar da ku, ya kamata a ce ku sani, ku riƙa kulawa da dukkanin wani bayani da ya kasance na SIM ɗinku ne da kuma date of birth ɗinku da dai sauransu. Ba wai masu kuskuren saka date of birth ɗinsu a jikin Gmail ɗinsu da dai sauransu, wanda kuma suke sharing ɗinsu zuwa ga mutane. Duk wanda ya ga 2000 ko kuma 1990 kaza ko kuma menene, ya san da cewa wannan date of birth ɗinka ne ka saka a jikin Gmail ɗinka. Ya kamata a ce ku daina yin wannan kuskuren, domin da iya date of birth ana iya amfani domin a yi swapping ɗin line ka, inda haka samu ma'aikatan kamfanin layi wanda ake haɗa irin waɗannan abubuwan da su ake damfara, ake cutar mutane. Kuma kamar a ce wannan layin naka ya ɓata, wani layin naka da ya ɓata, to domin ka ɗauke wannan layin ka dawo da shi nan wajen, to za ka je kamfanin layin ne, ka je da takardar haihuwarka, ko kuma in ce ba da takardar haihuwa, ka je da number ɗan ƙasar ka kai tsaye domin a ɗauke wannan layin daga nan wajen, a dawo maka da shi cikin sabo, a baka ƙashinsa sabo, ka je ka ci gaba da amfani da shi. To za a iya amfani da wannan hanyar domin a cuce ka, za a iya swapping ɗin layin ka ba tare da ka sani ba. Ya kamata a ce ku duka kula da irin wannan matsalar, domin sharing na bayanan ku za a iya samun wannan damar domin yin swapping ɗin layin ku. Kar ka manta kai follow ɗin wannan page namu. Mun gode, sai mun haɗa bidiyo na gaba.